Sosai in akwai masana ka tuntuɓa, ya kaza yake, ya kaza yake, domin su maka ƙarin bayani akan insha Allah. Sai abin da ya shafi wato trending topics, musamman abubuwan da suke wakana na social media, za ka ga musamman akwai abubuwa da yawa da yake gabanka. In ka sa a ce za ka riƙa bin abubuwa na trending, to ƙarshe za a samu matsala. So don haka abubuwa da yawa da suke gaba, Allah shi ke yaɗa abubuwan. Duk da cewa wa'annan tsarika da kuma strategy da ake bi, Allah Ubangiji shi yake sa abin a cikin zukatan bayi. So ka dubi Allah a matsayinka na mai da'awa, wato ka yi don Allah, in ka yi don Allah da yaɗawa da komai Allah zai maka. Za ka ga wasu karatun kawai suke, amma suna da 'yan midiyan da suke yaɗa karatukansu, Allah kaɗai ya san yawansu saboda ikhlasi. Za ka yi don Allah za ka yi, amma za ka ga Allah ya kawo maka waɗanda za su taimaka wa da'awarka ta yaɗu ko'ina da ko'ina. So yana da kyau mu kula da wannan. So yana da kyau mu kula da wannan, kada mu bi abubuwan da yake trending domin zai ɗauke hankalinmu daga kan abin da yake na da'awa. Sai abin da ya shafi taskance karatu, yana da kyau bayan an kammala karatuttukan malamai, to ya zamto kana da wani backup, kana da wasu tsari na files wato da ake saving ɗin karatuttukanka. Kada ya zamto cewa kawai an yi karatu shikenan ya wuce, baka damu da yana nan ko baya nan, yana ajiye ko an ajiye shi, a'a. Yana da kyau ya zamto ka samar da tsari, ka tabbatar da cewa ɗan midiyan ka ko kuma kai kanka kana saving karatuttukanka ta yadda ba za su ɓata ba. Wannan karatuttukan da ake yi duk su ne suke dawowa, ko da bayan ba ranka su ake sake karanta, su ake sake bibiya, mutane suna ci gaba da, kana ci gaba da samun lada. So yana da kyau ya zamto an ba su muhimmanci sosai. Duk tafsiri da za ka yi ya zamto cewa an saving ɗinsa, an sa shi a archives, an samu wani waje da ake ɗora, walau website ne ko kuma Telegram ne da ake sa karatuttukanka. Yana da kyau mu kula da wannan sosai. Duk wata magana da za ka yi mai muhimmanci, to ya zamto cewa ko da babu ɗan midiyan ka a wajen, ka ɗauki wayarka ka yi recording ka ajiye, saboda Allah kaɗai ya san inda za shi. Za ka ɗan yi magana ‘yar ƙalilan sai ka ga ta bazu ko'ina da ko'ina. So yana da kyau ya zamto cewa duk karatunka akwai wato hanya da ka ware masa na wato saving ɗinsa da taskance shi da kuma ƙoƙarin yadda za a killace shi saboda wa'anda za su zo nan gaba. So yana da kyau mu kula da wannan abin da ya shafi yaɗa taskance karatuttuka. Sai abu na kusan ƙarshe shi ne, duk da zuwan wannan kafafe, so yana da kyau ya zamto cewa mun kula, mun ba ta muhimmanci sosai. Kamar yadda na faɗa, yana da kyau mu ba ta muhimmanci sosai da Allah. Akwai malaman da har yanzu fa ba su da shafi, kwata-kwata babu shi. So don Allah mu samar da shafuka, mu samar da shafuka kuma mu ba su muhimmanci sosai. ‘Yan midiya da suke ɗaukan karatu, mu riƙa kula, a riƙa kula ana sa ido, sannan duk kayan aiki da yake zuwa na zamani a riƙa amfani da shi. Wasu kayayyakin da wa'annan fitilolin yanzu kusan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kashe, suna kashe idon mutum. Akwai wa'anda suka zo na zamani wa'anda suke za ka ga ba sa kashe ma ido. Za a haska su a gabanka amma ba za ka ga wani wannan na idonka ya ɗauke ko makamancin haka ba. To yana da kyau mu kula da wannan abubuwa da za mu kula da shi na zamani da yake zuwa, to mu riƙa karɓar canji, tunda abubuwa suna caccanjawa, sai mu ga kayan aikin su ma a riƙa sabunta su, sannan ana kula da su 'yan midiya ɗin abin da suke posting a social media da sauransu. So wannan yana da muhimmanci sosai mu kula da wannan. Abu na ƙarshe da zan faɗa shi ne, daga cikin abin da ya kamata nake ba da shawara, in son samu ne a samar mana da Allah da wani conference makamancin haka na 'yan midiya da za a riƙa yi, a riƙa bita, ana wato tunatar da juna da ƙara sani ga juna da kuma wayarwa da juna kai game da abubuwan da suke faɗowa da suke zuwa. So zai taimaka sosai kamar yadda ake haɗa wannan conference ɗin na malamai, to ya zamto su ma 'yan media In son samu ne, da Allah ina ba da wannan shawara a samar da wannan tsarin ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, wato a riƙa yin wa'annan bita ko conference ɗin da zai tattara duka 'yan midiyan Najeriya. Zai taimaka sosai wajen abin da ya shafi abubuwan da suke faɗuwa musamman a social media. Kuma da yake muna da ƙarfi, Allah ya sa sunna albarka, za ka ga duk abin da ya zo na sunna za ka ga an ca a kansa, kafin ka ce mai wannan shi kenan an gama da shi. So yana da kyau da Allah mu ƙara himma mu sa wannan a cikin wannan, musamman ga masu gabatar da wannan, shugabannin wannan conference ɗin da kuma shugabannin ƙungiya. Wannan zai taimaka sosai wajen tattara kan 'yan media da kuma magance wasu matsalolin da suke faruwa musamman a social media. Wannan zai ba da gudunmawa ƙwarai da gaske don magance abubuwa da dama. Dukkan abin da ya zo, in dai za a yi shi da magana ɗaya da murya ɗaya, to insha Allah ko menene za a kai za a ga bayan shi, za a ga bayan shi. So wannan ina ba da shawara, insha Allah. Allah ta'ala ya amfanar da mu, Allah ya ba mu ladan yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka da alkhairi a bisa wannan gwalagwalan nasihohi na masanin midiya kuma ɗan albarka, ƙwararre kuma hafizin Alƙur'ani mai girma. Jama'a, abin da ya faɗa yana da matuƙar muhimmanci. Bincike ya nuna mafi yawan, bari in yi amfani da kalmar da ake amfani da ta akan titi, ustazai su ne wanda suka fi zama victim, suka fi faɗawa tarko na a yi hacking ɗin WhatsApp ɗinsu. Dalili kuma saboda shagala da al'amuran addini wani lokacin yakan sa wasu ba su sanya a cikin al'amuran addinin ba, lura da abin da ke zuwa ya dawo a fasahar zamani. Wani kawai sai a yo masa waya, kana jin gwaranci a cikin maganar, a ce kai ne kake daga group ɗin makarantar kaza, Abdullahi bin Abbas, sai ka ji turanci, sai ka kuma ka yadda, sai a ce maka to akwai meeting da za a yi ta Zoom, ba ma ka san me Zoom da ƙarshe dai abin da dai kake so, ina ake so a isa, ya ce za a turo maka da wasu nambobi yanzu a tabbatar da kana a shirye kake, sai ka amsa, sai a turo maka nambobin, sai a tambaye ka, kana bayarwa, to sai a ɗauka da wannan, sai a ƙwace maka layinka. Wanda kuma wannan WhatsApp ɗin naka yana taimaka maka sosai wajen da'awa da kuma al'amuranka na rayuwa. To Allah sai a kula. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana mai da hankali sosai wajen ganin cewa duk abin da ya dace na addini da rayuwa wanda zai haɓaka ilimi da da'awar malamai, to za ta ƙaddamar musu da shi gwargwadon iyawarta a lokutan da suka dace, don malamai su cike dukkan wani gibi. Don hakan Allah ya yarda muna sa ran a wasu lokuta a gaba za a samu a ba da ƙwarewa ta musamman akan yadda za a tsare shafuka ɗin daga faɗawa cikin irin wannan taskun. Daga cikin matsalolin da malam bai ambata ba a gurguje, da yawa malamai wasu da personal account ɗinsu ake broadcasting ɗin karatunsu. Kamar yanzu ni misali, sunana Abubakar Abdulsalam Muhammad, wannan sunan account ɗina ne. To lokacin da almajirai na da na kusa da ni suka ga ya kamata a buɗe min feji, sai suka buɗe fejin da sunan Sheikh Abubakar Abdulsalam Muhammad Gwale. Daga baya suka mai da shi ya zama Baban Gwale. Sai ya zama ina da personal account ɗina, ina kuma da feji na. To abubuwan da suka shafe ni da wasiƙu na tsakana da abokanaina da na harkokina, ina yin su a personal account, sunansa account. Shi kuma fejin mai Sheikh, sai kuma ake watsa abubuwan da'awa. To abin da yake faruwa shine da abubuwa suka ƙara bunƙasa tare da bunƙasar Internet Protocol version, ya sa abubuwa da yawa sun shiga internet, to sai yasa za ka iya haɗa abubuwa da yawa a waje ɗaya.
Na saka admins akan account ɗina, akan page ɗina. Admins ɗaya, biyu, uku, huɗu, mai yiwuwa ma har biyar. Wata ma karatu zaka je kawai sai a ce, "Malam, sani a pejinka in yaɗa maka karatun." Kuma tsakanin da Allah da gaske ne aka faɗi haka, sai ka sa. To a lokacin da ya raba account ɗin pejinka a cikin account ɗinsa, to ya haɗa da account ɗinsa da sauransu. Kai ma kuma account ɗinka yana haɗe da peji, za a iya shiga ta hanyarsa a yi hacking ɗin a pejinka. Sai a zo a yi ta wallahi tallahi, duk a yi ta bin admins ɗin suna cewa wallahi ni ba ta hanya ta ba ne, ni account ɗina ba a yi hacking ba. Daga ƙarshe kuma sai a zo a tarar da an yi hacking. To yana da kyau shi ma wannan a kula. Abu na ƙarshe da malam bai yi magana ba, akwai malaman da suke da ƙwarewa akan AI, artificial intelligence. Kwamfuta za ka sa wa wani abu da kake so a cikin zuciyarka, ta yi kamar ta shiga zuciyarka, ta baka amsar da kake buƙata. To gaskiya AI ba a taɓa yin fasaha mai taimakawa a al'amuran rayuwa gaba ɗaya irin ta ba, amma ba a taɓa yin jahilin mai ilimi ba irin ta. Tana da matuƙar ilimi amma ba ƙaramar jahila ba ce. Kuma sannan ba a taɓa yin mayaudari irin AI ba. Za ka iya zuwa ka buɗe ChatGPT, za ka fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, yusikumullahu fi auladikum. Za ka ce wannan aya ta cikin Suratul Baqara, aya ta kaza, ina so AI a bani tafsirinta, a yi min Hausa gwari-gwari, a haɗa min da hadisan da suke da alaƙa da wannan ayar da kuma matsaloli na fiƙihu masu alaƙa. Kafin ka ce mai wannan, ta tattara maka hadisai da ayoyi da saɓani da komai na malamai. To amma abu na farko, umarnin da ka ba ta shi kaɗai take tsayawa a kansa, ba ta haura wannan, kuma ba ta yadda ta ji kunya ba. A waje ɗaya ne take tsayawa, idan ta ga za a keta alfarmar gwamnati, za a yi tampering da passport, za a yi tampering da ID, abin nan, national identity ko wani abu, za ta ce maka ba daidai ba ne. Amma duka abin da ya shafi tauhidi da ilimi da sauransu, in ta kewaya ta ga abin nan da ka nema, ta fahimci baka san shi ba, ko kuma tana so ta gwada fahimtar ka, to sai ta zubo maka abubuwa. Idan ma misali ɓangaren mu ne na hadisi, in ka ce sannan a kawo min hadisai masu alaƙa da mas'alar, tare da faɗar sahabin ƙarshe wanda ya rawaito hadisin da malaman da suka fitar da hadisin, in kuma akwai ilal a jikin hadisin a haɗa. To ka ba ta umarni wajen shida ko, za ta tafi duk za ta kawo maka. Kuma wallahi za ta ƙera maka hadisi, in baka san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai ka rantse hadisi. Za ta ƙera maka isnadi wanda ka sani, ta fitar maka da ilal, ta jingina maka maganganu na malamai da sauransu. In kana so ka gane, cire mata wannan hadisin da ka kawo min da ilal ɗin nan, anya tsakanin da Allah na gaskiya ne? Sai ta ce, eh to gaskiya tunda ka tambaye ni, lallai ya nuna kana da ƙwarewa sosai akan abun. Ba hadisi ba ne, amma dai na tattaro ne a cikin maganganun magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda za ka yi mata tsawa ka ce, to amma yanzu in ban da ha'inci, wa ya ce har a fitar da ilal da sauransu? To sai ta baka haƙuri. To tun daga nan sai ta fara ɗaukar taka tsantsan, ashe ba komai ta baka ba za ka yi amfani da shi. To sannan sai ka ce mata, to abin da nake so yanzu, koma ka kawo min hadisi na gaske, ba na son ƙarya, ban yarda da ƙarya ba. To kana faɗa haka, to in ta ce, to gaskiya a iya bincike na ban samo hadisi mai alaƙa da wannan ba, amma za ka iya yin bayanin ayar ta hanya kaza da kaza. Abin da nake so in faɗa shine, na lura da kyau a presentations ɗin malamai, wasu a maganganunsu nakan yi hasashe, ina da curiosity akan wannan, wasu kuma a rubutunsu nakan ga amfani da AI. Ni da ba guru ba akan AI, ina iya gane cewa gaskiya an yaudari wannan wanda ya ba wa AI wannan bayanin. To don haka da Allah jama'a, idan za mu yi amfani da AI, mu yi ƙoƙari mu nemi masana akan AI ɗin. Na biyu kuma mu yi matuƙar taka tsantsan duk abin da AI ya ba mu akan abin da Allah ya ce, manzon Allah ya ce, mu tabbatar da akwai shi a littafi. In ba haka ba, za mu zo ganin gwaninta, mu zo mu yi ƙarya, ƙarya wa Allah da manzon Allah kuma shine mafi munin ƙarya. Don Allah jama'a a kula. Kuma Allah da muna muku bishara, a Abubuwan shirye-shiryen gaba, za mu yi ƙoƙari a bunƙasa hatta ƙwarewar amfani da irin su AI ɗin insha Allahu, kamar yadda aka gani ƙungiya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen sake fito da abubuwa ire-iren waɗannan abubuwa. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu za mu saurari